Khuzil afwa din kenan. Wa amur bil urfi, kayi umarni da kyakkyawan abu. Da al urf da al ma'ruf duk ma'anarsu ɗaya. Ko ka ce al urf, ko ka ce al ma'ruf, ko ka ce al arifatu, duk ma'anarsu ɗaya. Wa a'rid anil jahiliyan, ka kawar da kai daga jahilai idan sun yi maka wauta. Idan mutum yi jahilci, to kai kuma sai ka kawar da kai, kar ka mayar da martani da jahilci. Idan mutum ya zage ka, to kai ba za ka yi zagi ba, sai ka mayar da magana ta adalci. Idan mutum ya maka ƙarya, kai ba za ka yi masa ƙarya ba, sai ka faɗi magana ta gaske game da shi. Idan mutum ya saba wa Allah cikin haƙƙinka, kai sai ka yi wa Allah da'a da biyayya a cikin haƙƙinsa. Idan mutum ya maka ƙage, kar ka ce bari in rama in yi masa ƙage. Faɗi abin da ka sani daidai wa daida na kasawarsa ko halayyarsa ba tare da kayi masa ƙage ba. Shine wa a'rid anil jahilin. Inda za ka yi shiru shi aka fi so. Idan ka rama ba ka yi laifi ba, don idan ka rama, yo ai Allah ya ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi. In za ka rama sai ka rama daidai yadda ya maka. Wannan wani lokacin yana da amfani, saboda idan wannan ya taka ba karama ba, wancan ya taka ba karama ba, wancan ya taka ba karama ba, to sai ka zama wani tuwon tishe, sai ka zama wata karkatacciyar kuka mai daɗin hawa. Amma idan wani ya taka ka ka ƙyale, wani ya taka ka ka ƙyale, wani ya taka ka ka jijjiga shi ya ji jiki, to shikenan sai sauran su gyara. An gane ko? Sai ga sauran wato ainihin sai ya zanto daidai da Allah sai da manzo sallallahu alaihi wasallam, fa in ma tasqafannahum fil harbi fasharrid bihim man khalfahum la'allahum yadhakkarun. Kai wa wannan din lilis dan sauran su yi shiru, dan gani wa gawa ne ya zama wa'azi gawa ne. Wannan yana da ranarsa, amma in ka yafe ka yi afuwa to babu komai. Wannan haka aka fi so.